ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى. وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya. Ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a 17 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan uku miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar garin cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun taru don mu ci gaba da sauraren karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji gwargwadon iko, kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Alaramma, muna aya ta nawa?
Fawaid aya daga aya 172.
Na'am?
Daga aya 172 zuwa 170.
Na'am. Aya ta 172 zuwa aya ta 173?
Da biyar.
Da biyar? Fawaid za mu tashi? Eh? Na'am? Eh? Fawaid ne. To, a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi, ko in ce kafin mu kai ga fawaid ɗin, Alaramma zai sake biya mana waɗannan ayoyi don su zama mana matashiya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إن ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayanin abin da ya faru a wurin yaƙin Uhud. Ya ce, Allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh, waɗanda suka jaddada kira, suka jaddada amsa kiran Allah da manzonsa bayan irin rauni da ciwo da aka ji musu masu yawa a wurin yaƙin Uhud din. Lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim, waɗanda suka kyautata daga cikin su kuma suka zama masu takawa suna da wata lada mai girma a wurin Allah. Kamar mai tambaya ya tambaya ce, su waye kenan waɗannan kuwa? Sai ce, allazina qala lahumun nas, su ne dai waɗannan waɗanda mutane suka ce musu, innan nasa qad jama'u lakum, lallai waɗancan mutanen suna nan sun ƙara haɗin kai, sun haɗa kai, sun ƙara yin gayya, sun taru don su zo su yaƙe ku. Fakhshawhum, ku guje musu, ku ji tsoron su. Fazadahum imana, hakan sai ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya ise mu, ya ishe mu, kuma dalla da Allah a matsayin mai tsaya mana. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, sai suka juya bayan sun fita sun je wurin yaƙi din a karo na biyu, suka gama zama ba abin da ya faru, suka kuma juya suka koma gida bayan tsawon lokaci da suka zauna a Badar, suna dako suna jiran waɗanda suka yi musu alkawarin za a haɗu a daidai wannan lokaci, kamar yadda Abu Sufyan ibn Harbin yayi alkawari. Suka fita dan su yaƙin, suka kuma fita da kayan kasuwancinsu. Suka je, Abu Sufyan da mushrikan Makka ba su zo ba, suka kafa kasuwar duniya, suka yi haja, suka sayar, suka samu riba. Sannan suka tattara suka koma gida. Sai Allah yake ba da labari, ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sun koma gida da ni'imar Allah, wa fadlin, ga kuma falala. Allah ya ba su natsuwa da kwanciyar hankali, ya tsare su daga makirci da afkawan makiya, ga kuma falala. Allah ya sa sun dawo gida, jakunkunan su cike makil da kuɗi, shagunan su cike makil da kaya. An gane? Lam yamsasuhum su'un, babu wani mummunan abu da ya same su. Wattaba'u ridwanallah, kuma sun bi hanyar samun yardar Allah kuma sun same ta. Wallahu zu fadlin azim, lalle Allah madaukakin sarki mai falala ne, falala wacce take mai girma. To, bayan mun ji gwargwadon abin da Allah ya hore na tafsirin waɗannan ayoyi, to malamai sun tattara fa'idoji waɗanda za a ɗauka su ne darussa da za mu iya ɗauka a ƙarƙashin fahimta da gane waɗannan ayoyi. Fa'ida ta farko, wannan aya ta farko tana nuna mana cewa babu yadda za a yi bawa ya amsa kiran Allah Maɗaukakin sarki, kuma babu yadda za a yi bawa ya amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har ai babu yadda za a yi Allah ya amsa kiran Allah sai ya amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane? Duk wanda yake da'awar shi masoyin Allah ne, to a ga yana yin da'a da biyayya ga manzon Allah. Allah ya ce allazina stajabu lillahi war rasuli. Shin wane ne ya kiran ya ce a fito din? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya kiran a fito din. Amma da yake kiran manzon Allah ba nashi ba ne, shi sako aka bashi, Allah ne ya ce a kiran. Shi yasa sai Allah ya ce an amsa kiran Allah din, kuma an amsa kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi. Kenan ɗayan baya yiwuwa sai da ɗayan. An gane?
Amsa kiran Allah baya yiwuwa sai an amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuma amsa kiran manzon Allah baya taɓa yiwuwa sai an amsa kiran Allah. Wannan ayar ta nuna mana haka. Fa'ida ta biyu, wato musibu su ne ma'auni da ake gane mazaje. An gane jama'a? Ba dan falalar sahabbai ba da kuma zarra da suka yi ma kowa a cikin halittu, ko shakka babu da irin abin da ya same su na rauni kala biyu. Rauni ne kala biyu aka yi musu, ga rauni a jikinsu, ga kuma rauni a zuciyarsu. An gane jama'a? Rauni a jiki wannan a bayyane yake a sarari, kowa in ya ga ciwo da aka ji musu na rauni a wurin yaƙi an gani. Amma rauni a zuciya fa, haka ya faru ne saboda irin karya musu zuciya da aka yi, irin yanayin da suka ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a ciki da ba su taɓa ganin irin wannan yanayi ba. Irin yadda aka yada jita-jita da ƙarya cewa an ma kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda suna ji suna gani wuya te wuya suka gudu suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ji mishi ciwo, aka zubar mai da jini, aka karya mishi haƙora. An gane jama'a? Kowane ɗaya a nan ya isa ya karyawa sahabbai zuciya. Amma tare da irin waɗannan rauni nau'i biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira ya ce a fito, sai ga su sun fito. An gane jama'a? Wannan yana nuna lallai ba a gane cikakken namiji, namijin duniya sai wuya ce wuya. An gane jama'a? Yadda Hausawa suke cewa ba a san macito ba sai miya ta ƙare. An gane jama'a? To haka yake. Wanda zai zo ya ta cika baki tun kafin ya ga wuya, ku ƙyale shi kawai. Ba Allah dai ya tsaga mishi baki kuma yana iya budewa ya magana ba, zai faɗi da abin da yake so ya faɗa. Amma sai idan an haɗu. An gane jama'a? Allah ya dacar da mu. Haka Allah madaukakin sarki ya yabi waɗannan bayin Allah, ya ce allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Da ya ce min ba'di ma asabahumul qarh, nan yabo ne, duk da irin raunin da suke da shi, amma da Allah ya kira, da manzon Allah ya kira, sai da suka amsa suka. An gane jama'a? Fa'ida ta uku, wannan ayar tana nuna mana cewa shi mumini duk lokacin da musibu suka yi kukan kura suka dira akan shi, to abin da ya kamata ya fara yi shine ya koma ya tare ya fake a wurin Allah madaukakin sarki. Kuma kada yawan musibu da damuwa su raunata imanin mumini. Abin da ya kamata shine su ƙara wa mumini imani da sabati da yaƙini cewa Allah zai taimake shi. An gane jama'a? Za mu fahimci wannan a inda Allah madaukakin sarki ya ce alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Kaga bala'i bala'i ko? Amma da aka gaya musu haka, fazadahum imana, su wannan din sai ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Sai suka faɗi kalma da ke nuna cikakken dogaro ga Allah madaukakin sarki ubangijinsu. An gane wannan jama'a? Eh, wanda zai iya tarewa muminai sharri na mutane, na ma kowaye da aljannu gaba ɗaya, wanda zai iya tare wannan sharrin ba kowa ba ne sai Allah. Ba wanda zai iya tare maka duk wani sharri da ya taso ya biyo ka, duk wani sharri da ya tinkaro ka, to Allah ne kadai yake da capacity, astaghfirullah in ya halasta a ce haka, yake da iko. An gane jama'a? Na duk abin da zai tinkare ka na barazana ya zama ya tare maka. Ba wata barazana da ba zai iya tarewa ba. Kuma in ba Allah ɗin ba, babu wani wanda zai iya tare maka duk wata barazana, babu. An gane jama'a?
Wane ne yake da wannan ikon bayan Allah? Eh? A ku yi tunani mana. Shugaban ƙasa fa, wallahi akwai wutan da in ya hango ta shiru zai yi, sai ta cinye shi ma in ta taso ita wutar. Na'am, gashi ya faru a Iran, wata wutar kawai shugaban ƙasan ma in ya ji labarinta gudu zai yi. Shi ma Benjamin Netanyahu din yanzu yana tara wutan ne? Ina yake? Eh, ba gudu yayi ya buya ba. Mu dai muna ma roƙo Allah ya sa dai abin da ake zargi na cewa an kashe shi ya tabbata. Saboda haka Allah ne kadai yake da iko na tare ma bayi dukkan wani sharri. To in ko haka ne, abin da yake wajibi akan bayin Allah mu'minai duk lokacin da suka ga wani sharri ya tinkaro su, to a wannan lokacin su zam sun ƙure a daka wurin nuna dogaransu ga Allah madaukakin sarki da kuma ƙara daidaita al'amuransu da ƙulla alaƙarsu da Allah madaukakin sarki Ubangijinsu. Idan suka yi haka, to ko za a ga nasara da ikon Allah. Fa'ida ta gaba, waɗannan ayoyi suna tabbatar mana da wata ƙa'ida ta Ahlus sunna wal jama'a da take cewa al'imanu yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'asi. An gane jama'a? Domin Allah madaukakin sarki ya ce fazadahum imana. Kaga ashe da gaske imani yana ƙaruwa. To abin da yake taimaka ma imani ya ƙara shi, ya bunƙasa shi har imanin ya haɓaka, ba komai ba ne face ayyukan da'a. Kuma abin da yake ba imani matsala, imani ya ta raguwa, in ma ba a ɗauki matakin da ya dace ba ya zama an nemi imanin gaba ɗaya an rasa shi, ba komai ba ne face saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya azurta mu da yawaita ayyukan ɗa'a ya kuma tsare mu daga aikata aikin sabo. Fa'ida ta gaba, nasara ta ƙarshe gaba ɗayanta, waɗannan ayoyin suna nuna mana nasarar ƙarshe in an zo damben za'en. An gane jama'a? Ai an san damben za'en ko? Eh, ka san damben za'en? Eh, me damben za'en? Eh, damben ƙarshe a ina? Eh, a ina? Miskin. Lokacin da aka yi damben za'en ma shi ba a haife shi ba, kila ba a haifi maman shi ba ma. Ko ba haka bayan labai? An haifi maman shi? Eh. Yawa ba a haife ka ba kenan, dan yayanka ce. To, abin da ake kira damben zayen shine a irin fim ɗin Indian nan. An gane jama'a? Wanda aktan yana shan wuya ko? Ai ta ƙwallo da shi can, ana wahal da shi a can, ana cutar da shi a can, amma aka zo damben zayen sai a ce aktan ya samu wani irin ƙarfi wanda ya shallake tunani da hankali. Sai ya zo kawai duk wannan ƙarfi da tarin basawa da babban boss yake da su duk ya karkashe su, ya kashe boss. An gane? Shine kawai a Hausance, a zamanance ana son a gaya maka final decision sai a ce maka damben ƙarshe. Wannan kuma 'yan zamani ne muka ji a bakin su muka ara, dan na ga su ne birjit a gabana. In ba ana yi ana sa muku kalmomin da kuka gane ba ne, tafsirin ma ba wani gane shi sosai za ku yi ba. Amma yanzu da na ce damben zayen, ai kaga kowa ya girgije, mai shirin fara gyangyaɗi ya fasa. An gane? To wannan ayan tana nuna mana al'aqibatu lil mutawakkilina ala Allah. Wallahi nasarar ƙarshe ta masu dogaro ga Allah madaukakin sarki ne. An gane jama'a? Almuktafina bihi, almutajarridina lahu, Waɗanda suke jin Allah ya ishe su, kuma suke jin cewa su Allah fa ya ishe su, duk damuwarsu da dogaransu gaba ɗaya gare shi suke yi. Kaga waɗannan su ne masu cin nasara a ƙarshe, ko da a farko da tsakiya da kusa da ƙarshe da ma dab da ƙarshen an gansu cikin damuwa da matsala, an gansu cikin tashin hankali a dabaibaye, to a jira a ga ƙarshen. An gane jama'a? Haka Allah ya ba da labari, kuma abin da ya faru a yaƙin Uhud ya tabbatar da haka. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallahi wallahu dhu fadlin azim. Daga cikin fa'idojin da za mu samu a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi da Allah ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan, wannan garanti ne imani yana ƙaruwa. Kamar yadda muka ji bambanci da wannan fa'idar da ta ɗazu, fa'idar ta ɗazu tana tabbatar da ƙa'idar ne, nan kuma tatbiki ne na ƙa'idar ake ƙoƙarin a nuna mana. An gane jama'a? Fa'ida ta gaba, cikakken wanda ya ishi komai ya ishi kowa kawai shine Allah, kuma ba wani tare da Allah. An gane? Domin Allah ɗin shine in ka rasa shi ka rasa komai. To ka ga mun, bayan Allah wane ne in ka rasa shi ka rasa komai? Babu wani abu in ba Allah ba ne da in ka rasa shi ba za ka iya samun kaman shi ko wanda ya fi shi ba. Babu wani wanda in ba Allah ba ne wanda in ka rasa shi ba za ka iya samun kaman shi ko wanda ya fi shi ba. To don haka kuwa dukkan dogaronka ka tara su kawai, ka miƙa su ga Allah madaukakin sarki, ka jira ka ga irin aiki da kuma hukuncin da Allah madaukakin sarki zai yanke akan issue ɗinka. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Waɗannan bayi na Allah cewa suka yi hasbunallahu, kuma mun ji tasirin hasbunallahu ko? Eh, mun ji tasirin hasbunallahu ƙwarai kuwa. Ashe wannan hasbunallahu ɗin da muke wasa da ita wani irin sirri ne mai ƙarfin gaske da ba a gane ba galibi. Ka ɗauki kanka ka ɗora a irin tashin hankali da musiba da bala'in da Annabi Ibrahim ya gani. Duk garin kowa ƙin shi yake yi, kuma kowa na goyon bayan a kashe shi. Duk garin, a ciki ma har da iyayen shi, har da mahaifin shi. Kuma aka shirya yadda za a kashe shi, aka inganta plan ɗin, aka kuma zartar da plan ɗin kamar yadda aka tsara, babu wani mistake da aka samu a ciki. Amma da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu, sai Allah ya rusa duk wannan shiri na makirci da aka shirya a kansa. To ka gaya mun, yau wane ne zai iya samun kanshi a kadari da matsala kamar irin yadda Annabi Ibrahim ya samu kansa a ciki? Waye? To idan ko haka ne, wannan yana nuna maka duk girma, zurfi da faɗin matsalan da ka tsinci kanka a ciki, idan ka lizimci faɗan hasbunallahu wa ni'mal wakil da gaske har cikin zuciyarka, Allah zai warware maka, kuma wallahi zai baka mafita. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Fa'ida ta gaba, wannan ayar ta tabbatar mana da wani suna cikin sunayen Allah, Alwakilu. An gane jama'a? Alwakilu yana cikin sunayen Allah, domin Allah ya ce faƙalu hasbunallahu wa ni'mal wakilu, daidai yake da wa ni'mallahu, madalla da Allah a matsayin mai tsaya mana. An gane jama'a? Saboda haka idan ka haifi ɗa, za ka iya sa masa suna Abdul Wakili. An gane? Eh, kar kuma ka sa Abdul Wakili a ɗauka wakili kake nufi, wakilin sarkin ƙofa.
Allah ya ja zamani. Eh? Alwakil yana cikin sunayen Allah jama'a. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Daga cikin fa'idoji da za mu samu a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, akwai tabbatar da sifa ta arrida ga Allah madaukakin sarki. Kuma sifa ta arrida sifa ce min sifatil fi'liyya, sifa ce daga cikin sifofi na aiki wanda Allah yana yi ne a lokacin da ya ga dama, kuma yana yi ne ga wanda ya ga dama. Ya Allah, ka ga daman ka haɗa mu da wannan sifa taka. Ka yarda da mu, in Allah yarda da kai ka haye. Fa'ida ta gaba da Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadli, wannan yana nuna cewa shi mutum idan yayi gwargwadon aikin da zai iya yi, sai ya gaji ya gaza a tsakiya ya kasa ƙarasawa, to idan Allah ya tashi rubuta masa ladan, Allah zai rubuta mishi ladan aikin ne fa cikakke. An gane kuwa jama'a, ko ba gane ba? Eh, ka fara yin aikin sai ka gaza. Mutum ya fara azumin, sai da aka kai la'asar sai ya faɗi. An gane? Ladan azumin cikakke fa Allah zai rubuta masa. An gane jama'a? Dan da ya faɗin nan ana kai shi asibiti dai yayi halinsa, sai a ce za a rubuta mishi ladan azumi zuwa la'asar? Eh, ladan cikakken azumi na wannan yinin za a bashi. An gane? Waɗannan bayin Allah da suka sake fitowa a karo na biyu bayan Abu Sufyan ibn Harb ya yi musu barazana da cewa yanzu dai mun ji yaƙi ya ƙare, amma kuma alƙawarinmu da ku yana nan, a shekara mai zuwa a lokacin da aka yi yaƙin Badar za mu haɗu a Badar. Ya juya ya gudu ko? To da ranar yayi, lokacin yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, haka ne? Sahabbai sun fito, haka ne? Sun je wurin suka zauna suna jiran Abu Sufyan ibn Harbin yaki zuwa. Suka buɗe ma kasuwar duniya kawai ta hada-hadar kayan kasuwanci. Suka gama kasuwansu tsaf, bai zo ba, suka tattara suka koma garin Madina. An yi yaƙin? Eh, an yi. Kaga bambancin Allah da mu kenan. Ba yaƙin ba, kai da aka je wurin yaƙin ma kasuwanci aka yi, kuma aka samu riba da falala. In kai ne aka yi haka, za ka biya ladan yaƙin ne? Eh? Sai ka ce an yi ne? Ba dai ya fito ba? Kun yi da shi zai fito ya maka aiki. Ya fito ya zo aikin, ya dakatar da dukkan ayyukansa gaba ɗaya ya zo. Yana zuwa sai aka ɓarke da ruwan sama. Misali, aka ta yin ruwa, aka ta yin ruwa har la'asar. Shi bai samu yin aikin ba. Ƙarshe wai in ka ji tausayin shi ne, dama aikin 10,000 kuka yi tsada da shi. In ka ji tausayin shi ne sai ka ce to ga 2,000. Na ga ka dai zauna ka wahala. Ga wannan kana jin ma ka yi masa alfarma. A karibi karamci shine ka biya shi 10,000. Gobe kuma ya zo yi aikin a biya shi. Eh, haka nike nufi, ba wai 10,000 yau na aikin gobe ba. A na aikin yau ne, ai yau din na taka ce. Ya? A wani aro? Ba aro zaka bashi ba. Wannan karamci ne, Allah ka azarta mu da irin wannan karamci. Allah karimin sarki ne mana. Kawai mu nema a wurin shi zai ba mu. Kaga sun fita sun je wurin yaƙin ne, ba a yaƙin ba, amma Allah madaukakin sarki ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wa taba'u ridwanallahi. Duk abin da suke nema sun samu.
Duniyar an same ta, lahirar kuma dama yardar Allah ake nema kuma an samu, to me ya rage? An gane jama'a? Wannan dai yana nuna mana cewa shi bawa idan Allah ya sa shi ya aiki, idan ya fara yin aikin gwargwadon yadda zai iya, ya gaza ko aikin bai yiwu ba saboda wani dalili daga Allah, to Allah biyan saladan yake yi har ma ya masa ɗoriya da ƙari. An gane jama'a? Allah ya dacar da mu. Fa'ida ta gaba, idan muka ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, wannan ya nuna inqilabi ana faɗan shi a matsayin aiki na zuwa ko dawowa. An gane? Ba lallai ka ce raja'a ba. Asali inqilabi, abin da ake ce mai inqilabi shine taka juye. Ka san taka juye? Ka san taka juye? Eh? Ina neman yan saffa saffan nan ne, ai ba da kai nake ba, wane ni in maka wannan tambayar? In dai baka san taka juye ba, to tabbas ni ma ban san shi ba. An gane? Kai ka san taka juye? Abdul Samad. Ala ramma. Eh? A da Allah. To tsalla gudi gudi fa. Eh? Eh? Ka san tsalla gudi gudi? Ka san shi? Ala ramma.
Wanda na sani.
Kaman ka sani, in ka sani kawai ka sani. In kuma baka sani ba, baka sani ba. Kun ga gargajiya da Hausan mu duk tana ta watsewa a hankali a hankali ko? Allah shi kyauta. Waɗannan su ne wasu daga cikin fa'idoji wanda malamai suka bibi waɗannan ayoyi suka fitar da su a ƙarƙashin tafsirinsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu Alƙur'ani, kuma abin da muka fahimta ya azurta mu da yin aiki da shi. Idan kuma mun yi aiki da shi ɗin, to Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa daga gare mu. Daga cikin fa'idojin ma da za a iya samu, wancan aya, lilladina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim, za mu samu fa'ida da ke cewa ashe waɗanda wannan aiki da suka yi na ihsani shine ya jawo musu wannan ladan ajrun azim din. An gane jama'a? Wai an gane? Bai ce lahum ajrun azim ba, sai ce lillazina ahsanu. Ashe kyautata aiki shi ya jawo musu samun wannan ladan. Kuma abinda ake nufi da kyautata aiki shine tsarkake niyya, a yi shi don Allah, kuma a yi koyi da koyarwar, a yi aiki da koyarwar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daidai wa daida a lokacin da za a yi aikin. Shine kyautata aikin. An gane? Lokacin da Allah ya, a inda cikin magabata akwai Al-Hasanul Basri da ya karanta liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, sai ya ce ahsanu amala aswabuhu wa akhlasu, wanda yafi daidai da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yafi dacewa da tsarkin niyya, an yi shi saboda Allah, shine mafi kyawun aiki. An gane jama'a? Kuma har wa yau a cikin waɗannan ayoyi Allah ya yi mana bayanin falalar kyautatawa, kuma ya mana bayanin falalar taqawa. Dan Allah ya ce lillazina ahsanu minhum, sai ce me? Wattaqau. Ashe idan ka zan mai kyautatawa, mai taqawa, to ka tara falala masu yawa. Allah ka dace da mu. Domin Allah ya faɗa ya ce inna Allaha ma'al ladina taqaw, sai ce mene? Wallazina hum muhsinun. Kaji irin lada mai girman da Allah ya musu tanadi.
yana tare da su. Akwai ladan da ya kai wannan? Eh, wannan ma'iyya ce khassa. Akwai ladan da ya kai shi? Eh, aljanna fa ta kai Allah ya ce yana tare da kai ko bata kai ba? Aljanna fa, eh, na'am, bata kai ba? To mafi daɗin ni'imar aljanna shine ganin Allah. Yanzu Allah ne ce yana tare da kai. Abin da yafi aljanna daɗi haka wannan da larabci alqur'ani da fassaran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya ce lillazina ahsanu, sai ce alhusna wa ziyada. Waɗanda suka kyautata aiki, sakamakonsu suna da sakamako na alhusna. Malamai suka ce alhusna ita ce aljanna, mafi kyan sakamako kenan, ƙarshen zance a sakamako. Sai kuma Allah ya ce wa ziyada. A nan ne kuma an yi end of discussion, sai kuma aka fara me? Continue. An gane jama'a? To an ce alhusna ai fi munta alhusni, ƙarshen kyau. Sai kuma Allah ya ce wa ziyada. Kai, waɗancan a nan suka satu. Aka yi end of discussion, aka yi continue discussion. An gane jama'a? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhusna ita ce aljanna, ziyada kuma ƙari. Tunda aka ce maka ziyada, wannan yana nuna wannan din yafi aljannan fa kenan. An gane? Ranar tashi alƙiyama za a tambayi 'yan gidan aljanna, to Allah ya yi muku alƙawari, kuna da alhusna, ita ce aljanna, gashi an saka ku. Akwai alƙawari na biyu, Allah ya yi muku alƙawarin ziyada. Me kuke so a baku a matsayin ƙari, ɗoriya akan aljanna da aka baku? Gidan aljanna mu ƙare tunaninmu gaba ɗaya, sai Allah ai ya isa, alhamdulillah. Sai a ba ku isa ba, ai ba haka muka yi da ku ba. Na ce in na baku husna sai na ƙara muku, kawai ku faɗa abin da za a ƙara muku. Aka kai aka komo, ya ce ku je ku tambayi malamai. Sai mu je mu tambayi malamai, ya ce ku ce kuna son ku ga Allah. Sai to ya Allah, mun tattauna, mun yi shawara, ko ziyadar da muke nema ita ce muna so mu ganka. To idan Allah ya yaye hijabi muka ga Allah, sai to a tsaya a nan, aljannan ma mun yafe. An gane? To sai a sa ranar kasuwa, lokaci bayan lokaci za a sa rana da lokaci, da wannan ranar adanta na musamman ne, shiri da kwalliyanta na musamman ne, don ranar ganin Allah ne. An gane jama'a? Saboda haka yanzu Allah ne ya ce ma'allazina taqaw wallazina hum muhsinun, yana tare da masu takawa, yana tare da masu kyautatawa. Lillazina taqaw, lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Kaga waɗannan su ne za su kai mu zuwa ga fa'ida ta gaba. Jin irin wannan romo zai sa ko da mutum da bai damu da ya zan mai takawa ko ya zan mai kyautatawa ba, idan ya ji wannan, ko shakka babu wannan zai ƙara mar ƙwarin gwiwa ya ga ya zama mai takawa da kyautatawan, dan Allah ya ce ya zama yana tare da shi. An gane jama'a? Fa'ida ta gaba, waɗannan ayoyi sun tabbatar mana da wata ƙa'ida ta malaman usulu. Wannan ƙa'ida suna cewa aljaza'u min jinsil amal, sakamako yana zuwa ne daga jinsin irin aikin da bawa ya aikata. Domin shi bawa a gidan duniya ya yi taƙawa, ya tsare kanshi daga abin da Allah ya haramta, kuma ya yi ihsani, yana so ya ɗauka ya bayar, ya kyautata wa bayin Allah, ya kyautata aiki tsakanin shi da Ubangiji, ya kyautata mu'amala, alaƙa tsakaninsa da mutane.
Kyautatawa tsakaninka da Ubangiji shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kyautatawa tsakaninka da Allah kenan. An gane jama'a? Kyautatawa tsakaninka da bayin Allah ba? Eh? Ai ka dai faɗi kyautatawa a ciki, kuma kyautatawa shi abu ba a fassara shi da shi. Adalci, adalci daban, kyautatawa daban. Eh? Eh? Haka ne. Albirru husnul khuluq. Ko yanzu albirru kuke magana ba al-ihsan ba. Yanzu al-ihsan nake so a bani. Kuma adalci daban, adalci daban fa, kyautatawa daban. Wa ke son Allah ya mishi adalci? Ai ina tambaya, baka amsa ba. Wane ne yake son Allah ya mai adalci? To ashe kaga kyautatawa daban, adalci daban. Ni dai na fi ni abin da nake so Allah ya mu'amalance ni da kyautatawa. In Allah ya mun adalci ai na shiga uku. Kai ma haka. Waye Allah zai mishi adalci keke da keke ya sha? Akwai? To bari dai in yanke mana zancen. Abinda ake kira kyautatawa tsakaninka da bayin Allah ya tattaru ne cikin abu uku. Malamai suka ce shine bazlun nada wa kafful adha wa talaqatul wajhi. Bazlun nada wa kafful adha wa talaqatul wajhi. Wannan shine kyautatawa tsakaninka da bayi. Ba da alheri, duk abin da ake buƙata kana da shi ka bayar. Tare kanka da kamewa daga cutar da wani ko yin sharri ga wani, da kuma sakin fuska. Kaji abu uku shine kyautatawa tsakaninka da ni, tsakaninka da wancan, tsakaninka da dabba. An gane? Kuma kyautata wannan Allah yana son shi a komai. Har ma wanda ya yi laifin da za a kashe shi, Allah ya ce in an zo kashe shi a kyautata masa. Har dabbar da za a yanka don a ci nama, Allah ya ce in an zo yanka ta a kyautata mata. Ita kuma wannan yadda za a kyautata mata, ai kaga ba ta abinci ba ne, wasa wuka ne ce kaifi. Kuma a bi hanyoyin da za a sa da an yanka kawai ta mutu nan da nan, an kyautata mata ke. An gane jama'a? Wannan dai yana nuna mana aljaza'u min jinsil amal. Taqwa da kyautatawa ko shakka babu yana cikin mafi girman ayyuka da bawa yake yi a nan gidan duniya. Shi yasa ladan waɗannan ayyuka ya zama irin wannan lada mai girma, aljanna da ɗoriya da ƙari. An gane? Fa'ida ta gaba a waɗannan ayoyi, mun ji bayanin shi mumini duk lokacin da rayuwa ta masa kunci, musibu suka kewaye shi ta ko'ina, to mumini na gari yakan koma ya fake ne kawai a wurin Allah. Yana tarewa ne zuwa ga Ubangijinsa, hakan sai ya ƙara masa imani da Allah ɗin. An gane jama'a? Sannan har wayo waɗannan ayoyi suna nuna mana ana iya yin amfani da lafazi na umumi, amma abin da ake nufi khusus. An gane? A ina za mu gane haka? Allah ya ce allazina qala lahumun nasu, annasu ba am ba ne, jinsin mutane. Kai ka ce kowa ne ya faɗa hakan, ba haka Allah yake nufi ba. Su waye annasu da ake nufi a nan wurin? Eh, Allah a alladhina qala lahumun nasu, eh, nan kafiran ake magana, ba ma kafiran ba, wanda aka aiko. An gane? Dan annasu sun kasu uku ne a wurin. Akwai mushrikan, akwai waɗanda mushrikan suka aiko su yi musu aiki, sannan kuma akwai mu'minan, kowanne kuma annasu. An gane? To allazina su ne waɗannan mu'minan.
Qala lahumun nasu, waɗanda aka aiko, innan nasa, waɗanda suka yi aiken su ne kafiran mushrikan. An gane jama'a? An yi amfani da kalmar allazina, yana cikin alfazul umum. Kaza kaman wa ma tufidani ma'a kullal umumi ya ukhayya fasma'a wa mithluhu al-mufradu idh yudafu fafham hudita rushda ma yudafu. Yana cikin alfazul umum dukkan asma'ul ishara da al-asma'ul mawsula. An gane? Shi kuma allazi da allati suna cikin al-asma'ul mawsula. An gane? Wanda suna cikin lafuzza na umu. Allazi ne yana nufin kowa, amma kowan ake nufi? Mu'minin kawai ake nufi a nan. Annasu ana nufin kowa, amma ba kowan ake nufi ba, su waɗannan da aka aiko su ake nufi. Innan nasa ana nufin ko yana nufin kowa, amma ba kowan ake nufi ba. Wannan dai yana nuna mana halaccin kai amfani da kalma gamammiya, amma wasu keɓantattu kake nufi. An gane? Ka kalli waɗanda kake musu faɗa, ka ce kun gan ku nan ba ku da gaskiya, amma wanda ba su da gaskiyan kai ka san su, kuma su ma sun san kansu. Ya halasta ko bai halasta ba? Eh, inda mun fahimci wannan ayar ya halasta kenan. An gane jama'a? Allah ya dacar da mu. Fa'ida ta gaba, shi mumini na gari na gaske babu abin da ke damunsa wai dan makiya Allah. Masha Allah, bismillah ku nan mala Anas. Mala Hassan ka zo ga wurin ka nan. Bismillah mala Anas. Barakallahu fikum. Su makiya Allah dan sun yi maka taron dangi, in dai kai mumini ne na gaske, wannan ba zai dame ka ba. An gane jama'a? Irin abin nan da kuke cewa a Hausance ko a jikina, wai anya ku shi kakkausa. An gane jama'a? Su gama kuma kai baccinka. An gane jama'a? A ina za mu gane wannan fa'idar? Innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, amma me biyo baya? Fazadahum imana. Maimakon su gudu su buya, sai hakan ya ƙara musu imani. An gane jama'a? Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kace Allah ya ishe mu, wa ma dalla da Allah a matsayin mai tsaya mana. Fa'ida ta gaba, annal hasba huwa Allah, isasshen sarki ga kowa shine Allah. Fa'ida ta gaba, mun ji yadda Allah madaukakin sarki ya yabi kansa kuma ya cancanci ya yabi kan nasa. Mun ji kuma yadda bayin Allah muminai suka yabi Allah kuma Allah ya cancanci su yabe shi. Wa ni'mal wakil. An gane? Madalla da Allah a matsayin mataimaki. Su sun fada kuma Allah ya tabbatar, Allah ya faɗa. Wannan yabo ne ko ba yabo ba ne? To Allah ya cancanci ya yabi kansa. Kai ma an kai abin da ka cancanci yabo din, ba laifi ka yabi kanka. Kuna kallo na? Haka suka ce. Eh? A ya danganta. Yanzu kai sai ka yabi kanka din zaka samu daman a baka daman da zaka yi wa mutane hidima. Wannan CV din da kake tsarawa ka je ka gabatar da shi a inda kake neman aiki, duk ba yaban kai ba ne? To jahilcin kai a nan wuri? Ko sai dai in ka faɗa da baki. Eh? Eh? To talla daban kuma yaban kai daban? To
Yabon kai shine kamar an je wajen wanda yake su ma sun ce wani lokacin it is legal kasuwai su kai ya rubuta ta ko mutum ma ya zo ya jira, to nan sun ce wai haramun ne.
Amma sai ka ce ni mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne, kuma
Yanzu da ka je neman aure ya gai?
A ai ba biya ne.
Ah, to a bar shi haka, mu ci gaba da karatu. Na'am. Annabi Yusuf mun ji ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Wannan ba yaban kai ba ne. Idan akwai bukatuwar kai hakan, to kai ba matsala. Amma ya zam kai ko da yaushe a san ka haka shine damuwar. Sai zam kamar duk abin da kake yi kana yi ne ma dan ka zo ka yaba ma kanka ka ce kaza kaza. Sai wani nau'i na riya in ba ya take ba sai shigo ciki, abin da ake gudu kenan. Ko wani nau'i na girman kai da jin an kai ko an isa. An gane jama'a? Amma in duka babu ɗaya daga cikin waɗannan, ko buƙata ta kama na sai ka yabi kanka, wata dama za ta samu da kai za ka amfana ko al'umma za su amfana, to in kai ba laifi ba ne. Fa'ida ta gaba, a wannan ita ce fa'ida ta ƙarshe, kuma a kanta za mu kwana insha Allah. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aron rayuwa zuwa gobe, sai mu tashi daga ayar mu ta gaba. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu duka a ladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ina cikin karatu muka yi bakin malamai, kuma zan so su sa mana albarka, kalma ɗaya, biyu, uku, wanda Allah Maɗaukakin sarki zai fito da su daga bakunan su ya jefa a kunnuwan mu, su shiga zukatan mu, su yi mana amfani. Allah ya saka muku da alkhairi. Bismillah Malam Hassan, fara da kai, ko kuma Malam Anas ya wakilce ku gaba da. To bismillah Malam Anas. Barakallahu fikum. Wa alaikum assalam.
Sa wannan tafsiri da ake sha, da yake ni ba bako ba ne, saboda ni dan cikin masallaci ne can ciki. Alhaji Baba, haka ne ko? Don haka ni na tsaya ne a matsayin ɗalibin masallaci kuma ɗalibin dokta. Fatan Allah madaukin sarki ya karɓa mana baki ɗaya. Illa gaban da nake so in rufe da shi, yan uwa, Ramadana ga yanan ta fara tattara yanata yanata a daidai lokacin da zaka ci da su ma masallatan mu sun fara baya baya. Amma gaskiya da daɗi abin, kusan yadda majalisin yake tun ranar 1 ga wata, gashi har yanzu haka majalisin yake. Don girma Allah, mai ƙoƙari mu tsayu mu ci gaba da tabbatuwa a wannan ribatin. Wallahi alkhairi ne duniyar mu da lahirar mu. Shi kuma dakta, Allah madaukin sarki ya saka mishi da mafificin alkhairi. Nakan ce ma jama'a, galibi watan Ramadana wata ne da zaka ga an buɗe Alƙur'ani. Akwai masu tafsiri, akwai masu tausiri, akwai masu tafsiri. Sannan a cikin masu tafsirin zaka samu akwai masu tafsirin da suke na amawa, ma'ana zaka cidda galibi waɗanda suke majalisin tafsirin suna ƙaruwa, amma ɗaliban ilimi zaka cidda su ba za su samu abin da suke so ba. Wannan yana da alaƙa da yanayin majalisin da usulubin malamin. Amma har ga Allah, na sha faɗi, ba a wannan wajen ba kawai, ba kuma a gaban dokta ba, nakan ɗauki majalisin wannan tafsirin majalisi ne na ɗaliban ilimi. Ba ɗaliban ilimi ba kaɗai, hatta waɗanda suke ba ma ɗaliban ilimi ba. Majalisi ne na kullun yastafid, ɗalibu ilmin yastafid wa kadhalika al'ami yastafid. Shi yasa muke jin daɗi a duk lokacin da ƙila wata guguwa ta taso da nufin a ɓuɓɓuge dakta daga wannan kujera, za mu yi ta addu'a da ƙiyamun laili da ƙiyamun nahara, Allah ya tabbatar da shi, kuma ya zama a gama guguwan kuma dai ƙarshe dai kaga ya dawo kujerar shi.
Dan ni da shi mun sani sama da shekara 4, 5, kusan duk shekara sai waɗannan gogoyin sun taso. Amma duk lokacin da aka damfare ni ko shi, zai ce a bar shi a markazin shi, a bar shi a masallacin shi, a bar shi da anan inda ya fi wayo, wajen mu kenan. To kuma shi yasa mu ma da zaran mun ɗan lalleka muka je lokacin da kila ba mu da tafsiri irin yau, to sai mu ce mu ma bari mu dawo mu zauna mu ɗauki abin da za mu ɗauka, ko mu ci gaba da isar da abin da aka ɗaura mu isar. Haka ina amfani da wannan dama da ƙara jawo hankalinmu mu riƙe irin waɗannan majalis ɗin, kuma musamman kar mu ɗauki Ramadana a matsayin ita ce watan da kawai muke da alaƙa da Alƙur'ani da tafsirin Alƙur'ani. Banda wannan majalisin, na san wannan majalisi ne na tafsiri na tsawon shekara, kuma galibi duka waɗannan karatuttukan ga suna ana sajjala su, ana ɗaukan su. Mu ɗauke su, mu bibiye su wajen tintintini da sake sauraron ma'anansu karo na biyu da na uku da sama da haka. Da yawa nakan bibiyi tafsirin dakta, nakan ce tafsirin Suratu Ali Imran dama sai su dakta. Tafsiri ne wanda take da alaka da haskaka mana yaƙin Badar da Uhudu, to kuma daga ganin mai tafsirin kai ka san dama ya cancanta, ya dace. A lokacin da ayoyin tafsiri suka zo, za a yi tafsiri. A lokacin da ake maganan a aikata tafsirin a aikace, to wannan ne zan ƙara muku bayani, kuma ba sai na fito da shi a fili ba, amma gaban nata ne. Allah madaukin sarki ya karɓa nuna mana ya kuma sanya mana shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu na alkhairi. Dakta, Allah madaukin sarki ya ƙara ma rayuwa da ilimi da iyalai albarka. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya ji kan Baba Alhaji, kusan shekara ɗaya kenan da 'yan satuttuka. Allah madaukin sarki ya gafarta mishi, ya nawwara makwancin shi. Allah ya ƙara ma mahaifiya lafiya da nisan kwana mai albarka. Sauran waɗanda suke hidima da wannan majalisi da kuma sauran ɗaliban ilimi da akan taso daga wajaje masu nisa a zo a zauna a wannan majalisi, a ɗauki kyautan zuciya a miƙa ma dakta ya zuba alkhairi. Duka Allah madaukin sarki ya saka ma kowa da alkhairi, ya kuma maimaita mana Ramadan shekaru masu yawan gaske da guzurin aiki na alkhairi, kuma Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Malam Anas Abubakar Albarkawa, Allah ya saka da alkhairi, duk da yayi ta tawalu'un shi da sauransu. Ni na san wane ne shi. Allah madaukakin sarki ya sa a mizani kyawawan ayyuka. Sheikh Malam Hassan shi aiki ne a ƙasa, baya son magana. Duk lokacin da aka ce zo ya magana sai ya kauce. Amma shine kan jirgin kan tafiya na Muawiya ibn Abi Sufyan Foundation. Allah ya sa muku waɗannan ayyuka a mizani na kyawawan ayyukanku. Lokacin da zan yi, Malam Anas ya ce shekara 1 da 'yan satuttuka. Rasuwan Baba Alhaji kake nufi? Shekara 3 kenan. Shekara 3 kenan. Ƙwarai da sai ka gan shi kaman jiya aka yi. Allah ya yafe musu. Allah ya gafarta musu. Ko kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sai mu kwana anan ɗin insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.